China ta fi mayar da hankali ne wajen bayar da goyon baya na fasaha da diflomasiyya. Goyon bayan soji da na fasaha na ranar 1 ga watan Maris shekarar 2026 da muke ciki, maimakon a yunƙura da sojoji, birnin Beijing na isar da manyan makaman zamani na fasaha (high-tech) domin taimakawa Iran wajen juriya. Makaman ƙare dangi masu gudun gaske (supersonic anti-ship missile). China ta hanzarta isar da makaman ne masu suna CM ƙira 302. An ƙera waɗannan makamai ne domin fasa garkuwar jiragen ruwa da kuma barazana ga jiragen dakon jirage masu saukar angulu (aircraft carrier) a tekun da ke kusa da Iran, Persian Gulf. 'Yancin amfani da tauraron ɗan adam da tsaron yanar gizo. A halin yanzu Iran tana amfani da tsarin tauraron ɗan adam na China mai suna Beidou lamba 3 maimakon tsarin GPS na ƙasashen Yamma. Wannan yana taimaka musu wajen kaucewa dakushe sigina. Haka kuma China tana samar da ingantattun tsarin kwamfuta domin kare Iran daga harin yanar gizo (cyber attack) daga hukumomin Mossad na Isra'ila ko CIA na Amurka. Tsarin kariyar sararin samaniya. Beijing ta hanzarta tura fasahohin tsaro makaman harbo jirage domin taimakawa Iran wajen kare sararin samaniyarta biyo bayan hare-haren da aka kai mata kwanan nan.
Wannan bayani da ka kawo ya taɓo muhimman gaba game da yadda alaƙar China da Iran take sauyawa daga kawai hulɗar kasuwanci zuwa haɗin gwiwa mai zurfi na tsaro da fasaha. Ga wasu ƙarin bayani kan yadda wannan alaƙar ke tasiri ga siyasar duniya. Ƙalubale ga ƙarfin Amurka. Taimako da China ke ba Iran, musamman ta fuskar tauraron ɗan adam na Beidou, ya nuna cewa zamani da Amurka ke iko da kowace sigina ta GPS a duniya ya zo ƙarshe. Wannan yana ba Iran damar gudanar da ayyukanta na soji ba tare da fargabar cewa Amurka za ta kashe musu na'urorin sadarwa ba. Canjin yanayin tsaro a tekun Persian Gulf. Isar da makamai ƙirar CM 302 babban barazana ne ga jiragen yaƙin ƙasashen Yamma. Idan Iran tana da makamai da za su iya fasa garkuwar jiragen ruwan Amurka cikin ƙanƙanin lokaci, hakan zai tilastawa ƙasashen Yamma sake tunani kafin su tura rundunoninsu kusa da gaɓar tekun Iran. Ƙarfafa ƙawance, gudun takunkumi. Wannan haɗin gwiwa yana nuna cewa takunkuman tattalin arziki da na makamai da ƙasashen Yamma ke sakawa Iran ba su da tasiri sosai muddin China tana bayar da kariya ta fasaha da diflomasiyya. Wannan yana haifar da wani sabon rukunin ƙasashe irin su Rasha, China da Iran waɗanda ke gina tsarin tsaro da na kuɗi na ƙashin kansu. Tasiri ga Isra'ila da Gabas ta Tsakiya. Ƙarfafa tsarin tsaron sararin samaniyar Iran da taimakon China za ta iya rage ƙarfin gwiwar Isra'ila na kai hare-hare ta sama. Wannan zai iya canza lissafin siyasar yankin, idan ƙasashen maƙwabta za su fara kallon China a matsayin wani sabon mai sasanci ko mai uwa a gindin murhu maimakon Amurka kaɗai. Lura wannan bayani yana nuna yadda diflomasiyyar shiru-shiru ta China take da tasiri fiye da tura dakarun soji kai tsaye, domin hakan yana ba su damar faɗa a fagen fama ba tare da sun bayyana a matsayin masu son yaƙi ba. Hakan na da matuƙar muhimmanci domin ƙasashen Larabawa, musamman ma mambobin ƙungiyar nan ta GCC wanda suka ƙunshi Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, suna bin wannan alaƙa da idon basira. Ga yadda suke kallon lamarin, sauya albashi. A baya, ƙasashen Larabawa sun dogara 100% ga Amurka don tsaronsu, amma ganin yadda China ke ƙara kusantarsu ta hanyar kasuwanci da kuma kusantar Iran ta hanyar makaman zamani, Saudi Arabia da wasu maƙwabtanta sun daina saka dukkan ƙwai a kwando ɗaya. Suna ƙoƙarin zaman lafiya da China domin ita ce kaɗai ke da ikon lallashi ko matsawa Iran lamba. Tsoron gasar makamai wanda ake kira da arms race. Inganta fasahar Iran da China ke yi yana tayar da hankali. Idan Iran ta samu tsarin tsaro mai suna Beidou lamba 3 da makamai CM mai ƙira 302, ƙasashen Larabawa ma za su nemi irin waɗannan makamai ko ma fiye da haka daga China ko Rasha, tunda Amurka wani lokacin tana sanya sharuɗɗa masu tsanani kafin ta sayar ma da makamanta. China a matsayin mai shiga tsakani. Ƙasashen Larabawa suna kallon China a matsayin wata babbar ƙasa da bata da son kai sosai kamar yadda suke kallon ƙasar Amurka.
Tun bayan yarjejeniyar da aka yi a Beijing a shekarar 2023 wacce ta daidaita tsakanin Saudi Arabia da Iran, Larabawa na ganin cewa idan China ta zama uwa a gindin murhu ga Iran, hakan na iya zama alkhairi domin China za ta iya takawa Iran birki don kada a lalata kasuwancin man fetur na yankin. Idan kuma China ta goyi bayan Iran domin a ƙure Amurka, hakan na iya zama haɗari ga tsaron ƙasashen Larabawa. Tattalin arziki ya fi ƙarfin soji ga ƙasashe kamar Saudi Arabia ƙarƙashin mahangar nan ta shekarar 2030. Ba sa son yaƙi, suna fatan cewa ƙarfin tattalin arzikin China zai sa Iran ta fi mayar da hankali kan kasuwanci maimakon tada ƙayar baya.